Alhamdulillahi, wani makwabci ne ma'aikacin gwamnati ya fito bayan ya shirya tsaf, ya ɗauko 'ya'yansa domin ya kai su makaranta, daga nan kuma zai wuce wurin aikinsa na gwamnati. To bayan fitowarsa ɗin nan domin ya aje 'ya'yansa su je makaranta, daga nan kuma ya wuce wurin aikinsa, sai ya ga 'yar makwabcinsa ita ma za ta je makaranta, kamar tana jiran abin hawa wanda zai kai ta makarantarsu. Sai ce ta shigo motar ita ma domin ya rage mata hanya zuwa ga ita ma tasu makarantar. Bayan ya ji ya sauke 'ya'yansa a makarantarsu, sai ya ci gaba da tafiya domin ya ajiye ya kai ita kanta 'yar makwabcin tasu a makarantarsu. Daga nan bayan ya kai ta ɗin nan, ya je ya ajiye wannan yarinya a makaranta, sai wuce wurin aiki. Shikenan ya gama, aka tashi aiki, ya dawo gida, yana zaune gida kwatsam can kawai sai ji an aiko masa ana biɗarsa a wurin jami'an tsaro. Ya tashi ya je, bayan ya je aka gaisa, aka mai tambaya, aka ce sai tarar da makwabtansa a zazzauni. Sai aka ce mishi, ka san wa ina ce? A ya san su mana, wani ne wannan, wannan wani ne wannan, duk makwabtansa ne. Ce to abin da ke faruwa, akwai yar wani wannan ce bata dawo gida ba a ganta ba bayan fitar ta zuwa makaranta. Shine ake tantaman cewar kai ka ɗauki ta ka kai ta makaranta, to daga nan wurin kuma ba a ga ta dawo ba. Shine ake so da Allah, ba wani abu ake nema da shi ba, ya yi bayanin inda wannan yana take, aje a dawo da ita, shikenan cikin salin alin asirin sa rufe ba tare da wani abu. Ya ce a'a, shi lillahi wa rasulihi ne ya rage mata hanya bisa haƙƙi na maƙwabtaka, a bisa zaman lafiyar da ke tsakaninsu da iyaye na yarinyar nan. Shi ne kawai aka ce a ba ma son wasa, domin haka daman da za a ɗan yi mashi barazana saboda ya dawo cikin hayyacinsa. Aka ce a ana so a yi abin nan ne na mutunci, da haka in ya san inda yarinyar nan take ya faɗin take, kada a zo a fara abubuwa har abu ya zama damuwa a cikin al'umma da yi masu ɗaukan mataki da kaza kaza. Ya ce shi tsakanin shi da Allah fa kawai ya kai yarinya makaranta ne bisa haƙƙi na maƙwabtaka, ba wani abu. Can kwatsam sai mahaifin yarinyar nan sai ji waya tana ringin tan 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 tan, kawai sai ya ɗauki waya, sai ana ce masa ga yarsa ta dawo gida. Sai kawai sai jikin mahaifin yarinyar nan ya kwata kyas. Ina ta je? Washe bayan tashi daga makaranta ƙawarta suna biki a gidansu, ita ‘yar tasa ta bi menene, ta bi ainihin ƙawarta ta tafi gidan ƙawarta can gidan da aka yi inda ake biki, yana sai da aka tashi biki sannan sai ta dawo gida. Sai jiki ya kwata kes. Sai ga shi kansa jami'in tsaron nan ya taho yana ta ba wannan bawan Allah haƙuri, da Allah kai haƙuri, yanayin aikin mu ne. Su kuma makwabtan nan duka sai jikinsu ya yi sanyi, domin sai da aka tambaye shi cewa bayan ka bar gida da ina da ina, ya manta cewa ma ya ɗauki yar makwabta. Shi ya ce ni na tashi da safe na ɗauki ƴaƴana, daga nan ban tsaya ko ina ba, na aje su na wuce. Ya mance ma ya ɗauki yarinya. Sai da aka tuna mai sai ce eh gaskiya ya ɗauki yarinya ya aje ta ya wuce. Daga nan fa sai ake ganin cewa kamar menene, kamar yayi wani abu da wannan yarinya ko irin na kidnapping ɗinta ko wani abu mai kama da haka. To ina za mu kai rayuwarmu kenan? Taimakekeniya da mu'awana za ta yi karamci saboda gudun zato da mummunan zargi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ihtar su minan nasu bisu izzan, ku kare kawunan ku daga mutane su yi muku mummunan zato. Kun ga a yanzu kenan in dai ba iyaye ko mahaifi ya ce ɗauki ƴata ka yi ta kaza ba bisa yadda da alaka mai ƙarfi, to irin wannan abubuwa mutum sai ya lura, sai ya yi taka tsantsan. In ba haka ba, kun ga irin wannan abu zai iya faruwa da mutum da ƙarshe a yi nadama. To dole sai aka dawo da jami'an tsaro da makwabtan da aka yi ta bashi haƙuri, aka yi ta bashi haƙuri. Na san tabbas masu kallo sauraro za su ce sun ɗauki darasi, kuma za su ɗauki darasi da ibra a cikin wannan labari mai cike da ban mamaki da ban sha'awa. A madadin koyaushe dai kuna ba mu goyon baya, za mu ci gaba da kawo muku labarai da bayanai masu ilmantarwa, masu faɗakarwa. Ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.